Sufaye.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alaye.
Dole ne in sa Ruhullah Imamu jikan manzan Allah, wato shi ayatullah, har da kamna ina walillah da ka'idin da muke ta tsumaye.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alaye.
Eh Allah, baiwar da kake ma su jalali ka ƙara da dama. Ko da yaushe na yau baitin a ji shi ya ninnin kanaran nan, a ji shi can kolin kolaye.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alaye.
Masu yin musu zo gane mu, falalar mu nufin Allah ne, hasadar ku kusan taki ne, dan babu masu yi wa mutane kulle kulle sai wawaye.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To Malam Mustapha, muna ruwaya ta biyu, ko in ce mun kammala ruwaya ta biyu ta Jabir bin Abdullahi.
A'a, muna cikin Muna cikin ruwaya din ta Jabir din muka tsaya din saboda ruwaya ce mai tsawo.
Na'am.
To nan sai yake cewa inda manzo Allah ya ci gaba da cewa Allahumma haula'i ahlu baiti fa adhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tatira. Fa qalat Ummu Salamata wa ana ma'ahum ya Rasulullah? Fa qala la innaki ala khairin. Fa qultu, shi Jabir yake cewa, Jabir da kanshi yake cewa, ya Rasulullah, laqad akrama Allahu hadhihi al-itrata at-tahirata والذرية المباركة بالذهاب الرجس عنهم. Wato Jabir yake cewa lalle Allah subhanahu wata'ala ya karrama wannan zuri'a.
Ma'ana ya sharhin ruwaya kenan da kansa.
Yawwa, manzon Allah yake gaya ma shi Jabir yake gaya ma Jabir din ne.
Oho, yake yi Haka.
Fa qultu ya Rasulullah, Jabir yake cewa ya manzon Allah, tabbas Allah subhanahu wata'ala ya karrama wannan itira din, itira mai tsarki da wannan zuri'a din mai albarka da tafiyan masu da dukkan nau'i na ƙazanta. Faƙala ya Jabir, sai manzon Allah yake cewa ya Jabir, me ya sanya, manzon Allah yake so ya mashi taudihi, ya mashi ƙarin bayani. Ya Jabir, ai me ya sanya ma Allah ya masu wannan karramawa?
To, da dalili kenan.
Da dalili. Mene da dalili ya Rasulullah? Manzon Allah yake cewa li'annahum itrati min lahmi wa dami. Ya Jabir, saboda mi Allah subhanahu wa ta'ala ya tafiyan masa da dukkan wannan ƙazanta? Yake cewa ya Jabir, saboda su zuri'ata ne, ‘ya'yana ne, saboda su jinina ne, namana ne, kuma tsokan namana ne.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fa akhi sayyidul awsiya'i wabnayya khairul asbati wabnati sayyidatun niswani wa minna al-mahdiyyu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad. Ya Jabir, ka ji fa manzon Allah da yake cewa tsarkakin tsarkin da suka samu. Kada Jabir, kai Jabir, ka kai mamaki fa, saboda ni ne ai.
Daga jini na suke, daga nama na
Ni ne su, saboda nama su nama na ne.
Kuma jini na.
Kuma jini na ne su, wato su manzon Allah ne, sannan manzon Allah su ne.
Akwai buƙatar a san waye manzon Allah ma.
Yawa, akwai buƙata a san waye manzon Allah. In dai Allah ya tsarkake manzon Allah, to Allah ya tsarkake waɗannan. Shi yasa manzon Allah ke ce mai Jabir, kar kai mamaki.
Haka ne.
Saboda ni, saboda waɗannan mutanen jini na ne, tsokata ne.
Haka ne.
Kuma ɗan uwana shine shugaban wasiyai, shugaban wasiyai baki ɗaya, sayyidul ausiya. Ya ce kuma ‘'ya'yana su ne khairul asbat, su ne mafi alkhairin jikoki.
Haka ne.
Yake ce mi ɗiyata kuma Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ita ce shugaban mata, kuma a cikinmu ne Mahdi yake. Duk wannan tsarkin da Allah subhanahu wata'ala ya masu sanadin manzan Allah ne. Amma ka ji wannan manzan Allah me suke ce mashi? Ka ji wannan saboda rashin kimar sanin wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Saboda rashin sanin waye manzon Tana san kima iyalan gidan.
Bale a san kima iyalan gidan manzan Allah, kamar yadda muka karanta, muka yi magana a wancan satin cewa Bukhari ya kawo cewa manzan Allah yana fitowa ya sallah da janaba.
Subhanallah.
Ya sai ya kabbar sallah, sai ya tana ashe yana da janaba, sai ya koma.
Wa iyaz.
Bari ka ji saboda mi, saboda Banu Umayya da makiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da makiya annabi sun shirya su taɓa annabi duk yadda suka ga dama, A cikin littattafansu ba tare da la'akari da wane ne annabin nan ba. Sannan mutane suna ta karanta waɗannan littattafan da ruwayoyi, ƙazaman ruwayoyi irin waɗannan, amma mutane ba su la'akari, ba su fahimta, ba su idrakin, ba su sa hankali ya hukunci kan cewa ya cancanci manzon Allah a siffanta shi da wannan ƙazantai ko bai cancanta ba.
Sai da sun jahilce shi. Ba sa sa hankali ya hukunci.
Bari ka ji wannan littafi, gashi zan karanta: Sahihu Aljami'u Sagir wa Ziyadatu Al-Fathul Kabir At-Tab'atul Mujaddada wal Mazida wal Munaqqaha, Ta'alif Muhammad Nasiruddin Albani.
To.
Nasiruddin Albani.
Albani.
Sahihu Jami'u Sagir wa Ziyadatu. Wannan a cikin al-Mujallad Thani, al-Maktabatul Islami, al-Maktabul Islami, inda aka buga littafi.
Haka.
Bari ka ji. Wannan ya ce huququ taba'a mahfuza, at-taba'atu thalitha, taba'a ta uku, bugu na uku.
To.
Wannan littafin an buga shi a shekara ta 1408 hijira.
Haka.
A miladi kuma, miladiya kuma, an buga shi ta shekara 1988 aka buga shi.
Aka buga wannan.
Shi wannan bugun na biyu, na huɗu kenan fa aka buga shi.
Na'am.
Kuma a Beirut, wannan al-Maktabul Islami a Beirut ne.
Su suka buga.
Su suka buga shi. Me yake cewa ciki wannan mujalladin na biyu? Zaka ji wulakanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Ya zubi.
Farko ya ce dai shi Albani a cikin wannan hadisin, a cikin wannan mujalladin, mai wannan abin nan yake cewa hadisi, lamba hadisin zan karanta. Hadisi na 5,000 na 5,018. 5,018, astagfirullah, abin da zan karanta. Ya ce kana ya namu, shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, ya namu hatta yanfuka summa ya qumu fa yusalli wa la yatawadda.
Wa iyazu Da ubansa aka ce yana haka, da kila an yi faɗa da shi.
Inda uban shi ka ce mai yana kwana, da al'ada mai tunda ya ce kana ya namu, al'adan manzon Allah ne, al'adan manzon Allah ne kenan Hayyabar duniya in ya kwanta, auzu billahi, auzu billahi, amma dole faɗi, in ya kwanta bai da aiki sai tusa, kuma yana yin tusa, summa ya qumu fa yusalli, bancin cikin baccin ya saki tusa, sannan kuma in ya tashi daga baccin sai mi?
Yau da gobe.
Sai kawai kabar sallah ba tare da ya alwala ba.
Astaghfirullah.
Sai kabbar sallah ba tare da ya alwala ba. Kuma ya ce wannan hadisin wai daga Aisha yake, Ibn Abbas ya kawo ruwaya.
Ƙarshen zagi da ya ƙare ana. Da sahabi aka ce yayi haka, da yanzu an cika cewa mun zagi.
Yanzu da munan a wannan, yanzu wannan magana da muke, muka zo muka kamo sunan wani sahabi muka ce in ya kwanta daga farkon dare har ƙarshe, ko kuma gaba ɗaya rayuwar shi ya kasance in ya kwanta bacci bai da aiki sai sakin tusa, sannan bayan ya gama kuma yana tashi ya kabbar sallah ba tare da ya yi alwala ba, sai ka ji duniya tana neman taɗi, sai ka ji an halasta jinin mu, sai ka ji wane ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Allah subhanahu wataala ya halicce shi da hasken shi, ya bauta ma Allah tun kafin a halicci kowa, a halicci komi, Allah ya tsarkake shi tsarkakewa, wai shi ne yake kwana ya kwanta bacci ya ta sakin iska, bancin wannan kuma in ya tashi kuma da ya tashi zai kabbar sallah.
Ya tsarkake shi. Wanda ya ce idansa ne yake bacci, zuciyarsa ba bacci take ba. A ruwayoyi daban-daban.
A ruwayoyi daban-daban.
Wa iyazu. Kuma kila ya inganta ruwaya.
Ya ba gashi ba, na ce sahihun haka ya ce, sahihun haka ya ce, kana ya namu, al'adan manzan Allah ce, al'adan manzan Allah ce.
Za a taɓa manzan Allah a zauna lafiya.
A taɓa annabi yadda aka ga dama, baka da wani mara kunya da zai hito ya magana. Amma lokacin da aka yi magana kan wani sahabi aka ce yayi kaza yayi kaza, to lokacin duniya take neman ta haɗe.
Kuma lokaci guda na cewa sun sami girma saboda manzan Allah.
Ba wai sahabi ba, annabawan da Allah ya aiko saboda kiman manzan Allah ne sun zo su yi wato leburori ne wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, leburori ne ga manzan Allah.
Su share masa.
Kamar yanzu ba gida zaka gina ba, ai kana buƙatar ka ba mutane su yi maka aiki. Leburori ne na manzan Allah waɗannan annabawan da suka zo.
Leburori ne na manzon Allah, amma ga abin to ba wai ma annabawan ba, sahabi ne kawai za ka yi magana, za ka yi hakikanin abin da ya aikata, duniya ta nemi ta tashi, a halasta jininka, a ce maka kai kafiri, a ce maka kai kaza, a ce maka kai kaza. Amma ga manzon Allah za a zo a siffanta da munin siffa.
Ba za a ce an yi zagi ba.
Amma baka jin kowa ya magana.
Ka ji shiru.
Za ka ji an ce littafin shi a cike da ƙazanta da ke cikin waɗannan littafan, ga sunan sai wal Bukhari da Muslim da wane ne da wane, gashi a shi wannan abun nan ne, littafin Albani ne.
Allah ya sauke.
Kuma manzon Allah ke siffanta da wannan.
Allah ya sutura.
Gashi ta gaba a wannan ruwaya, ga ruwaya kuma ita ma ta dubu biyar A ruwaya dole mu karanta malam, dole mu karanta don mutane su fahimci cewa me ke cikin waɗannan littafan, sannan menene tafiyar da ya kamata su yi.
Ai ba dan ba sai mace ta ishe mu.
Bai kamata mutane su riƙa rufe idan su suna karanta rubutu ba san menene suke karanta ba. Ba mujarradin karanta larabci ba ne, idrakin menene ake so a yi. Cin mutunci ne ga manzon Allah ake, annabi ake azub, ake zubar da. Yanzu wannan ruwaya ka gaya mani idan mutum yanzu Salman Rushdie da ya to ya cin mutunci ga manzon Allah da Alqur'ani, ya zo ya rubuta ya kawo duk ruwayan da ya rubuta, ina ya samu su? A cikin Bukhari da Muslim ya ɗauko su. Wancan mugun mutumin murtaddi da ya yarda ya ɗauko ruwayoyi na cin mutuncin addini, ya ci mutuncin manzon Allah, ya ci mutuncin Alkur'ani, ya kira littafin shi Ayatu Shaitan. Kan ina ya samu su? Cikin Bukhari da Muslim ya samu su, da irin waɗannan littafin nasu Albani. Ka gaya mai idan wani ya zo daga wajen addinin musulunci ya ci mutuncin annabi, ya zo ya kafa maka dalili da waɗannan littafan wanda ake kira littafan musulunci, ya za ka ce kai?
Dole ka shi.
Kuma ga duniyar musulmi suna ta karanta waɗannan littafan.
Ana ta bugawa kuma.
Ana ta bugawa, ana ta bugawa, amma an yi shiru, an yi shiru, ba mai cewa Ka ji manzon Allah yana cewa Allah ya tsarkake zuri'ar shi saboda mi?
Kai ka ci hankali baya aiki.
Jabir, kada kai mamaki, Allah ya tsarkake su ne saboda su jini na ne, kuma daga nama na ne su, tsoka ta ce.
Jini na.
Amma gashi waɗannan mutane, ruwaya ta a cikin wannan littafin da mujalladi na biyu, ruwaya ta 5019 yake cewa kana ya namu wa huwa junubun wala yamassu ma'an.
Wanda mu a wajen bacci da janaba ma abu ne mai makaru, abin ƙi ne sosai.
Karaha ke gare shi, makaruhi ne.
To, kuma manzon Allah dukkanin wata ƙazanta Allah ya zama.
Ni kuma sai ka rasa wai to wai wannan mutanen, don Allah don annabi, wai ina waɗannan malaman da ke cewa su sunna ne, ina suke masu cewa suna kare sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam?
Ba dai sunna ma'aiki ba.
To wace irin sunna ce annabi ake tabawa a cikin waɗannan littattafan? Amma kun yi shiru. Sai kullum bala'i, ka ji musiba da bala'i da sharri na duniyan nan, ana cewa yan shi'a na zagin sahabbai, yan shi'a kaza, ko yan shi'a ba sai da alqur'ani ba, yan shi'a suna inkarin ma'aiki, yan shi'a suna cewa Jibril ya yi kuskure kawai. Kuma ka ji cikin sauƙi mutum ya kama. Kuma yanzu bari in gaya maka wani abu, billahi lazi da mu da za ba ga suna ana ta karanta ba, a zo a ce iyayen annabi suna wuta, kuma a ce ruwaya daga annabi, ka ji mutane lahi alo har ma ai kabbara. Amma kuma mutane abin da ke bani mamaki, da mu ne yanzu za mu zo, ko kuma wasu, ko kuma wannan ruwaya ba tare da muna naƙadin ruwaya ba, mu ce haka manzon Allah ke, kuma sai ga mutane sun yadda. Saboda tsabar rashin idraki da fahimta addinin musulunci Da son zuciya, da rashin sanin kiman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Da son zuciya. Ya za a ce iyayen wani sahabi suna za a ce an zagi sahabi.
Da an ce iyayen wani suna wuta, to nan sai ka ji hayaniya ta tashi. Amma manzon Allah sai a kawo ruwaya a ce daga annabi ya ce iyayen shi na wuta. Wannan nutfa mai tsarki da Allah ya tsarkake ta yi ta biyowa tsatso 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 tsatso, kamar yadda Allah ta'ala ya ƙara mai rahama a cikin makwancin Shehu Tijjani yake magana cewa ya ce ya kawo ya ce kuntu wa Aliyun, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, nuraini bayna yadi Allah ta'ala, thumma auda'ana fi sulbi Adam, falam yadhal yanquluna min sulbi nurina fil Hasan ila sulbi Abdul Muttalib, fa kharajat fi Abdullah, fa kharajtu, in ji manzon Allah, fi Abdullah. Ni da Ali mun kasance a cikin nuri, haske kwara ɗaya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce Allah ta'ala sai ya sanya mu wannan ya intiƙalin wannan hasken ya sanya shi a Adamu. Bancin Adamu, Allah bai gushe ba yana ɗauke wannan hasken daga tsatso zuwa tsatso har ya kai Zuwa ga Abdul Muttalib. Daga Abdul Muttalib yemi ya ce sai Ya rabu.
Ya rabu.
Shi manzon Allah ya fito wurin Sayyidina Abdullah, shi kuma Imam Ali ya fito wurin Abu Talib. Sun majtama'a nurina fil Hasan wal Hussein fahuma nurani min nuri rabbil alamin. Inji Shehu Tijani.
Sunan littafin ko ne?
Sunan littafi al-irshadatul rabbaniyatu bil futuhatil ilahiyya.
Irshadatul Rabbani.
Wannan littafin ga abin da Shehu Tijjani ke magana. Mi ya ce? Mi nurani min nuri rabbil alamin, haske daga cikin hasken Allah subhanahu wa ta'ala. Amma me wannan mutumin yake cewa? A ce manzon Allah ya zo kabbara sallah da janaba, to ina sallar daren da Allah ta'ala ya kallafa mashi ta zama wajibi gare shi? Eh, ina sallar daren da aka ce yana aya alqur'ani ce ko? Sallar dare kuma shi Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sallar da yake yi ta dare ba irin wata mu bace wadda zai tashi lokaci guda ba.
Kullum muna karanta.
A'a, wasu ruwayan sun ce idan yayi raka'a biyu zai zanna, sai kuma ya tashi ya ƙara haka, wannan raka'a 11 haka yake yin ta. To ka gaya mani, a ce wai shi ne ke kwanciya tun daga dare har ya manta ma alfijir ya keto. Yana mi mutumin da sai da aka tada shi kenan ko? Kuma ya zo a gafale, a billahi, ya zo ya kabbar sallah da janaba, sannan ya tuna.
Sai ka rasa wani irin annabi ne suke yi.
Sai ka rasa wani irin annabi ne, malam.
Ba wanda dai Qur'ani ya siffanta ba ne.
Ya koma ya wanka, kuma ya ce sahabbai su jira shi, kuma duk su zo su jira shi, ya zo kuma ruwa na ɗiga jikin shi. Kai, mutane, wallahi malam. To gashi dai yanzu gashi abin da Albani yake kawo, kuma ya ce mi, ya ce wai, ya ce ruwaya sahihun.
Masha Allah.
Nan ma ya ce sahihun daga Aisha, daga Aisha. Amma sai zo su dami duniya da cewa kaza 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 kaza.
Suna kare mutuncin
Ana cewa wai in shi a ba san sahabi. Wannan san sahabi ne? Wannan san annabi ne? San annabi ne wannan? San annabi ko limamin unguwa ka zo ka lafta mai wannan, don Allah mutane gobe sun gaishe da mutunci. Yau a ce limami na juma'a ko limami na khamsa salawat, ana ganin mutum da kima da abin nan, a ce yana fara dare tun daga farkon dare har ƙarshen dare, ko kuma ma a kuskure ya zo rana guda ya kabbar sallah, wai a ce ya tuno ya kai ko bai da alwala ba, ya ce ya tuno bai da alwala, bale magana janaba ba, bale magana janaba, ko bai da alwala a ce ya kabbar sallah ya tana bai da alwala, ba ƙaramin na kaso ba ne na muni Gare shi.
gare shi. Sai ya zama abin nuni.
Sai ya zama abin nuni. Kuma na yi imani Allah tun daga sannan akwai wanda ba za su bi sallah. Amma me ya sanya shi idan ya zo manzon Allah za a taba shi yadda aka ga dama, kuma duniya ta yi shiru, kuma a ce wai duniya ilimi ne, kuma a zo littafin nan a kira shi wai sahihi, sahihin littafi, ko ruwayoyi da aka tattara sahihai, kuma waɗannan ruwayan wasu na cikin ruwayoyi sahihai, waɗannan ruwayoyin suna cikin ruwayoyi sahihai. Malam, kada su to me ke damu waɗannan mutanen?
Na hankali yake tafi.
Ina hankali yake? Sannan malaman da ke karanta waɗannan, me yasa ba su yi ma wannan ruwaya iskali? Me yasa ba su naƙadinta? In gaskiya ne a zo a zanna a naƙadinta mana, a ƙaryata abin da a ƙaryata maganar sahihancin Buhari ko Muslim. Ba zai yi ba duk sharar da ke cikin wannan irin wannan ƙazantar da wannan sharar da ake liƙa manzon Allah a ce wai littafin nan sahihi ne, wai baka da sahihin littafi bayan Alƙur'ani irin wannan. In ka
Wanda akwai cin mutuncin manzon Allah cikin
sun banda cin mutuncin manzon Allah babu abin da ke cikin wannan. Saboda mi? Saboda tunanin su waɗannan marubutan littafin gaba ɗayan su mi wahabiyanci ne, ko umawiyanci ne, asasin wahabiyanci. Banu Umayya, tunanin Banu Umayya ne baki ɗaya. Saboda mi? Banu Umayya ba za su, hankalinsu ba zai kwanta ma tare ma dama ba su iskatan matsayi na manzon Allah ba, ba su sauke matsayi na manzon Allah ba, ba za su samu kwanciyar hankali ba. Waɗannan Ahlul Bait ɗin me ya sanya gaba da ƙiyayya da su ta tsananta daga ɓangaren duniya wahabiyanci? Saboda me? Saboda asasi ke gare ta, asasi ke gare ta. Waɗannan su dinga kawo ruwayoyi na kaloli na ƙarya na shirme, A ɗaga wani ko kuma a ƙwace matsayi na Imam Ali a miƙa ma wani a ce shi ne.
In an ɗora ta kai Imam a hadisin ba ingantacce ba ne.
In an ɗora yawa in kaji shi ne ɗin kamar da gama da kaji ana rigima, da kaji ana magana rigima a duniya hadisi ko kuma tafsiri, kaji ana ta hayaniya, ana ta abin nan, ana ta rubuce rubuce, alƙalami yana kai yana karo da juna, to mas'ala ce ta zura a gidan manzon Allah.
Dan rai ya biya ɓaci.
Da kaji ana wannan rigingimu, to musamman ɓangaren duniya da ta shafi duniya, wahabiyanci ko izalanci, to da kaji waɗannan rigima, me ya sanya? Ai ka ga yanzu misali daga cikin waɗannan ruwa, yanzu Bukhari da yake kawo magana cewa manzon Allah lokacin aka kawo mashi wahayi ya yi ta ƙoƙarin ya suicide, ya kashe kanshi. Ruwa ce Bukhari, ya yi ta ƙoƙarin so shidda yana ƙoƙarin ya je ya faɗo daga sama, Jibril na zuwa yana hana shi. To ka gaya mana wannan mutanen da ke zuwa suna kashe mutane, su zo su ɗaura jikinsu da bom, su zo tsakiyar kasuwa su tada bom, su ce wai mutum zai je kalaci ko ya ci abincin rana ko ya ci abincin dare da manzon Allah, wai manzon Allah na can jiran shi, ya tai kasuwa ya kashe al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ruwaye ne irin wannan kirin bitsa ce da ke cikin Bukhari da Muslim ko kuma cikin Eh.
Ta ba su hujja. Su ne hujjoji.
Sai a kafa hujja da irin waɗannan ruwayoyin. To saboda me? An ce maka manzon Allah ma yayi ƙoƙarin yin abin nan, ya kashe kanshi, ya faɗo daga saman dutse, Jibril yana zuwa yana kora shi. Kuma ka ce mani to yanzu gobe in wani maki Allah ya zo ya magana kan addinin, kan wannan annabin, sai mu ji haushi, alhali ga sanan cikin littafin mu. Idan ba mu son mu ji haushi, a cire su mana waɗannan ruwayoyin. Wanda Allah ya wuce wasa, ya wuce wasa. Kada mu kawai son rai da rashin fahimta wasu abubuwa, sai kawai wani ɓangare ya koma gefe ta jeho jafa'i yana cewa yan shi a kaza, yan shi a kaza, yan shi a kaza. A shi cikin littafin ku kuma an kira ruwaya sahiha. Tunda ta zama sahiha, duk inda ka so zaka faɗe ta, ba ta da illa, sahiha ce, ba ta da wani shakka, ba ta da matsala komi, ingantacciya ce. Kan manzan Allah ake magana. To kaga waɗanda suka kawo wannan ruwaya kan manzan Allah, to da an kawo ta kan Imam Ali ko kan Sayyida Zahra,
Sun shiru za su.
Dole a shiru, dole a shiru. Da an kawo ta kan Sayyida Zahra, ai dole a shiru.
To Allah da ya tsarkake su, tsarkake ko mutum ya ƙi koya su.
Yawa, to shikenan, sai mu tafi ruwaya ta gaba. Shi kuma wannan ita ma daga Zainab ce, Zainab bintu Abi Salama ita ma.
To.
A cikin Al-Mu'jamul Kabir an ibni take cewa, na'am, a cikin Al-Mu'jamul Kabir take cewa haddathani Amr bin Shu'aib annahu dakhala ala Zainaba binti Abi Salamata fahaddathathum an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kala inda Ummi Salama فدخل عليها بالحسن والحسين وفاطمة سلام الله عليهم، فجعل الحسن من شق والحسين من شق وفاطمة في حجره، ثم قال: رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Kaga dai duk magana ɗaya ce ake tafiya.
Kan dai wannan aya ɗin.
Wannan dai aya kai nan ƙarshe ma kamar da shi ita wannan Zainab ɗin take kawo, tana cewa mi kaga manzon Allah ma ya ƙara rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti innahu hamidun majid. Wannan aya ce mi a cikin Alqur'ani manzon Allah ya ƙara kafawa bancin wacce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Sai ya ƙara mi saboda manzon Allah yemi ya lulluɓa masu mayahi, ya aje sayyida Imam Ali a gefe, Imam Hassan a gefe guda, ya aje Imam Husaini a gefe guda, ya aje Imam Ali, ya lulluɓa masu mayafi da Sayyida Zahra da Imam Ali, su dai waɗannan kuma ya ce rahama Allah ta tabbata a gare ku ya ku iyalan gida.
Aya da ta zuwa cikin Alƙur'ani.
Cikin Alƙur'ani. Waɗannan mutane duk dai manzon Allah yana ta bayani, yana ta bayani, yana ta bayani, amma ka rasa me. Sai ce za mu ita Zainab ɗin ruwaya kwara ɗaya muke gare mu daga ita, Zainab bintu Abi Salama. Sai ke cewa daga Sa'id ibn Abi Waqas, Sa'ad bin Abi Waqas, afwan, daga Sa'ad bin Abi Waqas. Sa'ad bin Abi Waqas baban Umar bin Sa'ad, wanda Umar bin Sa'ad ya kashe Imam Hussein.
Imam Hussein ya jagoranci rundunar.
Daga cikin wannan littafi na Sahih Muslim, an Sa'ad bin Abi Waqas Lamma nazalat hadhihi al-aya faqul ta'ala, afwan, faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum. Lokacin da wannan aya ta sauka, da ta sauka a cikin aya ta 61 a cikin suratu Ali Imran, lokacin da ta sauka, abin nan Sa'ad bin Abi Waqas yake cewa da a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Aliyan wa Fatimata wa Hasana wa Husaina, faqala Allahumma haula'i ahli. Wannan ruwaya a cikin Sahihul Muslim, mujalladi na 4, shafi na 1871, a hadisi na 32. Akwai kuma shi a cikin Sunan Tirmizi, shi ma mujalladi na 5, a shafi na 225.
Shi dai wannan hadisi.
Shi dai wannan hadisin. Sannan kuma hadisi na 2999. Sai kuma Musnad na Ibn Hanbal, shi ma a mujalladi na 1, hadisi shafi na 391, sannan kuma hadisi na 1608. Sannan kuma a cikin Al-Mustadrak ala Sahihani, shi ma ya kawo wannan dai ruwaya din a juldi na 3, mujalladi na 3, a shafi na 163, da kuma hadisi na 4719 ya kawo wannan.
Haka ne. Ana dai an rubuta shi littattafai daban-daban.
Daban-daban.
Wannan ruwaya.
Daban-daban wannan ruwaya.
saboda Ingancinta.
Idan muka tafi a cikin dai wannan na Sa'ad bin Abi Waqas din, a cikin Al-Mustadrak ala Sahihani an Sa'ad: nazala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-wahyi fa adkhala Aliyan wa Fatimata wa ibnayhima tahta thawbihi, thumma qala: Allahumma haula'i ahli wa ahlu baiti.
Haka.
Shi ma dai magana dai ce. Shi ma dai Sa'ad bin Abi Waqas ɗin ya ƙara cewa a cikin littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, shi ma mujalladi na 3, a hadisi na dubu ɗaya, na ɗari, shafi na 159, a hadisi na 4708. Sai kuma ya ce a Sunan Kubra shi ma ya zo a mujalladi Ita wannan ruwaya din a mujalladi na 7, a shafi na 101, a hadisi na 1339.
wannan ruwaya ɗin.
Duk ya zo. 13,000, afwan, hadisi na 13,391 a cikin abin nan Sunan Kubra ya kawo. Ya ce a cikin kuma Tafsirin Tabari, a mujalladi na 12, a juz'i na 22,
Haka ne.
Yake cewa shafi na 8, wannan dai ruwaye ta zo a cikin Kanzul Ummal ma ta zo. Yake cewa a cikin mujalladi na 13, shafi na 163, a hadisi na 36,496, wannan ruwaya din ta zo. Wata ruwaya wadda yake cewa nazala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alwahyu fa adkhala Aliyan wa Fatimata wa ibnayhima. Wahayi ya sabka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya shigar da Fatima da Ali da Hassan da Husaini a cikin mayafin shi.
Haka ne.
Summa qala: Allahumma haula'i ahli wa ahlu baiti.
Allahumma salli ala
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Za mu dan je hutu kaɗan, sai mu dawo mu ɗora insha Masu kallon mu, za mu je hutu insha Allah, biyo mu da wannan.
Na. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaika salatullah.
Wasalamuhu ya mujtaba dahi.
Da farko zan fara da sarkin da bashi da kishiya. Sarkin da ya yi dare da rana, ya yi miyahun jariya. Shi ya yi al'arshi da kursiyu can a samaniya. Shi ya yi sammai bakwai da ƙasan su tun bai yi mu ba. Alaika salatullah.
Wasalamuhu ya mujtaba dahi.
Na zarcewa ne da sunanka Allah wahidi.